Sunana Isa Adamu a jihar Kano, ƙaramar hukumar Ajingi, mazaɓar Ajingi. Na yi makaranta kimanin shekara 25. Eh, ina sana'a. Na tabbata zan faɗi tsakani ga Allah. Wallahi, wallahi, wallahi zan faɗi gaskiya akan abin da na ga. Lokacin da muka ji a gari ana cewa ai mu har da ƙaninmu an harbe shi, ake ce, ake tambaya ta ina Musa, ina Bagau yake. Na ce ban gansu ba. Kawai sai na ga Hassan na unguwarmu, sai na ga yana kuka. Nake cewa me ya faru? Sai yake ce min ina Bagau, ina Musa? Yake ce min ai an harbi Bagau. An harbi Bagau. Kawai ni ma sai na sa kuka, sai na fito nan da gudu ina neman, sai na taho yawon Alhaji Usman ina neman shi, ban same shi ba. Sai na dawo, sai muka dawo nan gida. Sai muka dawo nan gida muka taru. To da ƴan uwana duk aka zo ana ta koke-koken abin da ya faru. To shikenan sai aka riƙe mu a gida aka hana mu fita. Da aka hana mu fita, to lokacin da na fito ma ƙafata ko takalmi babu. Sai na saki jiki saboda already an hana mu fita a gida. Ana tsoron kar mu je mu ma wani abu ya samu mu. Da ni da yayuna da ƙannuna duk aka hana mu ficewa. Sai na saci jiki sai na fita. Ina fita har muka kiliya da wata mata ta so ta shaida ni, na ɓata rai sai na wuce. Ina zuwa ina gangaro ƙasan nan gaba da gidanmu kaɗan akwai ƙofar Alhaji Mato. Sai na same shi akan benci yana zaune. Sai ya ce, "Daddy," sai na ce na'am. Sai na ce masa, "Alhaji, da dama akwai motar 'yan sanda sun tsaya kan junction ɗin da zai shiga gidan Alhaji Uba, kan shoulder ba kan titin ba." Sai nake ce masa, "Alhaji, ka ji da Bagawi ko dama ana hayaniya za a sa wani a cikin mota ne. A ce za a sa Nazifi, wannan Nazifi na gidan mahauta ne, za a sa shi a ciki." Sai nake ce mara, "Alhaji, ka ji da Bagawi?" Yake ce, "A hadda Bagawi?" Nake ce mara, "Eh, da akwai shi." Ce, "Subhanallah." Zan tashi, ya ce min, "A'a, zauna." Sai na zauna. Ina zaman nan to ban ana cikin wannan abun, su kuma 'yan sanda suna cikin magana da 'yan sanda da Alhaji Mu'awiya da shi da mutanensa da gorori a hannunsu. Shikenan muna ana cikin wannan halin nan kawai sai na bar Alhaji Matan a zaune a banci, sai na shiga cikin 'yan tawagar Alhaji Mu'awiya. Ba su gane ba ni ba da ike cikin dare ne. Sai ina shiga cikin nan, abin da na ji a kunne na, sai na ji 'yan sandan nan suna ce ma, iya cewa ku me isa kuka yi wannan harbin? Ma'ana yana magana da Alhaji Mu'awiya ne. Sai yake cewa ai mu mun kare kanmu ne, da irin gadaran nan kamar ba mai laifi ba, ai mu mun kare kanmu ne kawai. Shikenan to ana cikin wannan abu kawai shi kuma already akwai ɗan sanda Monday yana ƙasa, shi yana ƙasa bai hau kan motar ba. Sai suke, ban san dai ɗan sandan da yi magana ba, sai yake cewa ai mana, yake cewa, sai suke cewa da Alhaji Mu'awiya kenan, yi mana wani abu nan. Shine shi kuma mutanensa, shi Alhaji Mu'awiya ya ce me zan muku? To shi ne wannan maganar da ya faɗa, shi kuma mutanen sai suka yi attacking ɗin, za su daki motarsa, za su daki motar 'yan sanda kenan. To maganar da za a yi, sai na ga ashe da DPO ɗin Ajingi Local Government yana cikin mota, shi ya zuro kafarsa ɗaya yana ciki, sai suka ja motar sai suka wuce. Sannan kuma yi Alhaji Mu'awiya yana kiran ai wannan mutanen da aka kama a cikin motar aka zuba su ba mutanenmu ba ne, yana dariya. Akwai abokina Ɗahiro nan, ɗan tafiyar ɗan jam'iyyar APC ne, a nan yankin yake. Sai ya gani, to da ike dama ina kusa da jikinsa. Sun yi ebi zuga, Alhaji Mu'awiya ya musu magana ce su can su tafi. Ni kuma sai ga ina ƙoƙarin in dawo haka, sai ma ka ce Abduladi ko kula shi ban yi ba, sai na jawo kaina kawai na dawo. Kuma su 'yan police ɗin sai suka zo nan a kasuwa akwai wani bene gidan su Alhaji Uba na Murgaye. Sai suka zo sun samu taron 'yan PDP, sai suka cewa su bar gurin, amma ba su bar gurin ba. In ke cewa ƙarya ne, 'yan sanda ma mu na Ajingi Local Government mu ba sa yi mana aiki, wanda suke aiki iya aljihun suke aiki. Saboda a wancan lokacin ma abin da ya faru, ina gurin kayana, saboda gurin kayana da kusa da gidan Alhaji Murtala ba nisa. Saboda nan kowa ya san, duk 'yan garin nan sun san ina nake sana'ata a garin nan, sun san da gida da gun kasuwata da gun gidansa ba nisa. Sai ebo gorori daga gida ya fito, ya ce gashi nan kawai a daku, a daku kawai, wai kar a bar 'yan PDP a wancan lokacin zaɓen da aka yi na president, ya ce kar a bar 'yan PDP tsallaka layin nan. Eh, wannan shine abin da na sani.